Zakkar bashi. Sau da yawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana neman tsari daga bashi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da mafi girman aya a cikin littafinsa akan wannan mas'ala ta bashi saboda muhimmancinta. Abin da ya shafi bashin wani da ke kan mai fidda zakka, asali shine idan akwai bashi kan mutum wanda ya kai yawan nisabi ko zai rage shi, to zakka bata wajaba ba akan shi. Amma idan bashin ba zai yi tasiri ba ta hanyar rage shi, to za a zaftara kuɗin yawan bashin daga asalin dukiyar sai a ba da zakkar sauran. Misali, mutum ne yake da naira miliyan 10 kuma yana da bashi a kansa wanda ya kai naira miliyan 10, to zakka ba ta wajaba ba a kansa domin kuɗin bashin ya shanye kuɗin zakkar. Haka nan da a ce bashin da ake bin sa naira 980,000 ne, to zakka ta faɗi a kansa domin ragowar ba za su isa ba. Amma da a ce bashin naira 400,000 ne, to zakka ta wajaba a ragowar. Idan ko wanda ya amsa bashi ya yi amfani da su ne wajen kasuwanci, kamar mutum ya sai gida yana ba da kuɗinsa da kaɗan da kaɗan a wasu shekaru, ko ya yi amfani da bashin wajen mallakar wata babbar na'ura ta miliyoyi wadda yake son amfani da ita wajen sana'a, kamar yadda ɗan kasuwa kan yi shawarar faɗaɗa kasuwancinsa ta hanyar kuɗin bashi, kamar ya yi amfani da wasu miliyoyi domin buɗe sabon kamfani kan wanda yake da shi, to shin za mu ce shi kenan sakamakon cakuɗar kayan kasuwancin da ya mallaka da wanda ya ci bashin su ba za a fidda musu zakka ba kenan? Idan muka ce haka, to da yawa daga cikin mawadatan wannan zamani babu zakka a kansu kenan, kuma wannan zai kai ga salwantar da dukiya mai tarin yawa wadda take haƙƙi ne na mabukata. Taro da malamai suka yi a Kuwait domin tattauna batun zakka a zamanance ya fidda sakamako kamar haka. Na farko, za a fidda ma dukkan dukiyar bashi da ake juyawa a kasuwance tare da wadda aka mallaka zakka. Idan wanda ake bi bashin bashi da kaya tabbatattu da ba a juya su waɗanda suka ɗoru akan asalin buƙatarsa, to in an samu waɗannan sai a sanya su makwafin bashin, amma in ba a samu ba to duka zai fidda ma zakka. Na biyu, za a fidda ma kuɗin bashin da ake juyawa akan abubuwan da aka tanada domin ba da hayan su, kamar motoci, gonaki da gidaje tare da kuɗin asali zakka. Idan ba a samu kayan tabbatattu ba da ba a juya su waɗanda suka fi ƙarfin buƙatunsa waɗanda za su kai yawan bashin da ake bin sa, to in an samu waɗannan sai a sanya su makwafin bashin, amma in ba a samu ba to duka za a fidda ma zakka. Idan ya kasance bashin da ake sana'a da su za su kai lokaci mai tsayi, to za a sanya cikin abin da za a fidda ma zakka sauran kasan shekara da za a fidda ma a yanzu. Idan kuma aka samu waɗannan kayan kasuwanci, to za a sanya su makwafin bashin in dai za su kai. To a irin wannan halin ba za a ƙirga bashin ba cikin abubuwan da za a fidda ma zakka a lokaci. Idan ko bashin bai kai nisabi ba, to za a yi masa kuɗin goro ne da abin da za a yi wa zakka. Na uku, kuɗaɗen hayan wajajen zama da ake amsa tare da tattara su a lokaci mai tsawo, mai su zai ba da zakkar abin da ya ragu ciki idan dai ya kai nisabi ko fiye da haka, kuma shekara ta zagayo a kansu. Game da bashin da wanda zai fidda zakka yake da shi kan wasu kuwa, idan ba za a biya sa bashin ba, kamar bashin da yake bin wanda ya tsiyace, ko mawadaci mai tauri wajen biyan bashi, ko wanda ya musanta bashin da ake bin sa, to wannan zakkar bata wajaba ba akan mai bin bashin kowace shekara. Kawai sai dai ya ba da zakkar bashin ne na shekara ɗaya duk sanda ya amsa wannan kuɗaɗe. Amma idan bashin ba mai wahalar biya ba ne, kamar wadda ke kan mai hali mara taurin bashi, to wajibi ne mai bin bashin ya fidda masa zakka kowace shekara kamar yana wurinsa. Bashi nau'uka uku ne. Bashi yana da kamanni da yawa, daga ciki akwai abin da ake kira takardun karɓar kuɗi. Takardun karɓar kuɗi shine wani abin da zai zama shaidar da za a ba wa mai shi ƙimar kuɗin da yake ɗauke da shi tare da tsoron ribar akan wannan ƙimar kuɗin da ya bayar. Wannan riba ce a fili kuma haramun ce saboda bashi ne da ƙari, don haka duk wanda yake mu'amala da su ya tuba ya daina. Su takardun karɓar kuɗi bashi ne da za a biya a gaba ga wanda ya amshe ta, to haka zakar takardun karɓar kuɗi tana ɗaukar hukuncin zakkar bashi.
Zakka ta wajaba a kanta idan ta kai nisabi a karan kanta, ko idan an haɗa da abin da ya riske ta na abin da mai ita ya mallaka na kuɗi ko kayan kasuwanci, shekara kuma ta zagayo a kansu, sai ya fidda 1 cikin 40. Idan waɗannan takardun na ƙimar kuɗin ba za a iya canza su ba su zama kuɗi sai bayan wani lokaci, to zakka dai ba ta saraya ba daga cikinsu, sai a fitar da zakkar shekarun da suka wuce bayan an canza su. Game da abubuwan da aka tanada domin ba da hayansu kuwa ba don saidawa ba, kamar gidaje da gonaki da motoci da masana'antu, malamai sun haɗu akan babu zakka a karan kansu, sai dai akwai zakka kan kuɗin da suka tara in sun kai nisabi kuma shekara ta zagayo a kansu. Da yawan malamai suna gani za a haɗa su da kuɗin da ke hannu da kuɗin kayan kasuwanci, sai a fitar musu da zakka bayan zagayowar shekara. Wani abu da ya kamata a yi maganar zakkarsa shine zakkar kuɗin ƙara aiki da na ajiye aiki, wato gratuity. Kuɗaɗe ne da zakka ba ta wajaba a cikinsu saboda rashin cikakkiyar mallaka, wadda sharaɗi ne na wajabcin zakka, kuma don ma'aikaci baya iya sarrafa su, kamar yadda bai da wani haƙƙi na kai tsaye a cikinsu tsawon lokacin aikinsa. Amma idan ma'aikaci ya karɓi waɗannan kuɗaɗe a lokaci guda ko kuma a lokuta daban-daban, to sun zama mulkinsa cikakken mulki, zai ba da zakkar abin da ya karɓa na wannan dukiya. Domin ya zo a taron da malamai suka yi na farko game da zakka cewa abin da ya karɓa na wannan dukiya zai fitar masa da zakka tare da haɗa shi da abin da ke hannunsa na dukiya, duba da zagayowar shekara da cikar nisabi. Akwai wasu kuɗaɗen daban da ake yawan tambaya a kansu, su ne kuɗin da mai haya yake ba wa mai ba da hayan, wato kafin alƙalami, don ba shi tabbas akan al'amarin da kwantar masa da hankali. Waɗannan kuɗi zakka ba ta wajaba a cikinsu saboda ba sa cikin mulkin mai karɓar haya. Haƙoƙin da ba kuɗi ba, kamar haƙƙin wallafa da haƙƙin ƙirƙira da alamar kasuwanci, babu zakka a cikinsu, sai dai idan an yi amfani da su aka samu kuɗi, to za a aiwatar musu abin da ake wa ribar da aka samu a dukiya. Haƙoƙin da ba kuɗi ba, kamar haƙƙin wallafa da haƙƙin ƙirƙira da alamar kasuwanci, babu zakka a cikinsu, sai dai idan an yi amfani da su aka samu kuɗi, to za a aiwatar musu abin da ake wa ribar da aka samu a dukiya. Game da zakkar kuɗin ladan ƙwadago ko albashi kuwa, mafi yawan malamai suna ganin ba a fidda musu zakka lokacin da aka karɓe su, sai ya fidda ma gaba ɗayansu zakka idan shekara ta cika kansu tun daga isansu nisabi. Game da abin da ya samu kuwa a tsakiyar shekarar, su ma duk za su haɗa su gaba ɗaya a fidda, ba wai an sharɗanta cewa kowane ɓangaren dukiyar ba ne sai ya cika shekara. A'a, muhimmin abu kawai shine su kai nisabi don haɗa su gaba ɗaya bayan dawowar shekara akan asalin wannan kuɗi, kuma yana kan nisabi. A nan zai fidda 1 cikin 40 kenan. Kuma da zakkar kuɗin haram, idan dukiyar ta haram ce akan karan kanta, ba a musu zakka domin ba kuɗi ba ne mai kima a mahangar shari'a, wajibi ne a yi watsi da su ta hanyar da shari'a ta nuna. Amma idan kuɗin ya zama haram ne saboda wani dalili, kamar kuɗin ƙwace, to zakka ba ta wajaba a cikin shi domin ba mallakarsa ba ne. Idan ko suka dawo wurin mai shi, to wajibi ne ya yi zakka a cikinsu na shekara ɗaya kacal, ko mun daɗewarsu a wurin maƙwacin, a maganar malamai zaɓaɓɓa. Ko da yake wanda ke ɗauke da kuɗin haramun idan bai maida shi ga mai shi ba kuma ya fidda masa da zakka, to yana nan dai a matsayin mai laifi. Wannan zai zama ya fidda wani sashen wajibi ne a kansa a shar'ance, ko da yake ba sunan abin da ya fitar ɗin zakka ba. Dole ne a nan ya maida wa ma'abocin dukiyarsa dukiyarsa in ya san shi, in kuma bai san shi ba sai ya yi sadaka da ita, ya yi ta istighfari. Waɗanda suka cancanta a ba su zakka. Shari'ar musulunci bata bar abubuwa haka ba babu tsari a zube wajen raba zakka, sai da Allah madaukakin sarki ya iyakance waɗanda suka cancanta a baiwa zakka, inda yake cewa kaɗai sadaka ta fakirai da miskinai da masu aiki a kanta, da waɗanda ake jan zukatansu, da bayi, da waɗanda ake bi bashi, da tafarkin Allah, da matafiya, Rabo ne na dole daga Allah, Allah masani ne mai hikima. At-Tauba aya ta 60. Farkon waɗannan mutane su ne fakirai. Fakiri ko shine wanda bai da abin da zai iya biya masa buƙatarsa da buƙatar iyalansa ta abinci, abin sha, tufafi, wurin zama. Za a ba shi abin da zai ishe shi da iyalansa tsawon shekara ɗaya daga shekara na zakka. Na biyu su ne miskinai. Miskini ko shine wanda ya mallaki rabin abin da zai ishe shi ko fiye da rabi, kamar wanda yake da 100 alhali yana buƙatar 200, to sai a ba shi abin da zai ishe shi da iyalansa tsawon shekara guda. Na uku su ne waɗanda shugaba ya naɗa aiki wajen tattara zakka da raba ta ga mabukata. Na huɗu waɗanda ake jan zukatansu zuwa musulunci, su ne shugabannin mutanensu waɗanda ake wa biyayya kuma ake sa ran musuluntarsu idan an ba su zakka, ko kuma a samu kamewarsu daga sharri ga musulmi, ko kuma a ƙara masu ƙarfin imani, ko su kare wa musulmi wasu maƙiyansu. Za a ba su abin da zai jawo zukatansu daidai gwargwado daga zakka. Na biyar su ne waɗanda Allah ya yi nuni zuwa gare su da cewa wasar qadi, ana nufin ‘yan tabayi, saboda kowane daga cikinsu ya zama ɗa mai ikon tasarrufi, ya zama mutum mai amfani a cikin al'ummarsa, ya kuma samu damar bauta wa Allah kamar yadda yake. Waɗanda aka kama musulmi a wajen yaƙi su ma suna daga cikin kashin wannan mutane ƙarƙashin bayi, za a iya fansar su da kuɗin zakka. Na shida su ne waɗanda ake bi bashi. Waɗanda ake bi bashi kala biyu ne. Na farko wanda ake bi bashi saboda wata buƙatarsa ta kansa da ya yi, sai a bashi abin da zai biya bashinsa daga zakka in dai talaka ne. Na biyu wanda ake bi bashi saboda wani sulhu da ya yi tsakanin musulmi, sai a bashi abin da zai biya bashinsa daga zakka ko da kuwa mai wadata ne. Na bakwai cikin inda ake sarrafa zakka shine jihadi saboda Allah, don ɗaukaka kalmar Allah. Sauran ayyukan da'awa waɗanda suke cikin jihadi za su shiga cikin wannan ɓangare idan ba su samu abin da za su yi aikin da shi ba daga sadaka. Na takwas na ƙarshe shine matafiyin da ya rasa kuɗi a tafiya, za a ba shi abin da zai kai shi garinsu daga zakka ko da kuwa mawadaci ne a garinsu. Banda waɗannan sunfi takwas ɗin ba a ba da zakka ko da kuwa cikin ayyukan alheri ne, kamar gina masallaci da makarantu, asibitoci da sauransu na ayyukan alheri waɗanda za a iya yin su da sadaka. Hakanan malamai sun ƙarfafa cewa ba sharaɗi ba ne sai an ba wa dukka takwas ɗin nan da aka ambata a yayin raba zakka. A'a, ya wadatar idan aka ba kowane ɗaya daga cikin takwas ɗin gwargwadon yadda ya dace. Zakka ba ta halatta ga mawadata da ƙarfafa masu aiki, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, babu rabon mawadaci ko mai aiki mai ƙarfi a cikinta. Baya halatta a ba da zakka ga iyaye kamar uba da kaka ko 'ya'ya ko jikoki, hakanan mata, saboda gaba ɗayan su wajibi ne akan musulmi ya ciyar da su. Hakanan baya halatta a ba kafiri zakka matuƙar dai ba jin zuciyarsa za a yi zuwa ga musulunci ba, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, za a karɓi zakka daga mawadatansu a mayar da ita ga talakawansu, ana nufin mawadatan musulmi da talakawansu. Zakka ba ta halatta ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam don girman su da ba su daraja, saboda faɗin sa waɗannan sadakoki duk ƙanzartar mutane ce, ba ta halatta ga Muhammad ko iyalan gidan Muhammad. Zakkar fidda kai. A kowace shekara ta hijira bayan watan Ramadan mai girma, idin sallah ƙarama yana zuwa, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi wani lokaci ne na farin ciki da saduwa tsakanin musulmi. A wannan idi ne Allah ya wajabta wa dukkan musulmin da ya mallaki sa'i ɗaya na abinci ƙari akan abincinsa da na iyalansa ba da zakka. Sa'i ɗaya yana daidai da kilo 2 da giram 40 na alkama. Musulmi zai fitar wa kansa da matarsa da duk wanda ciyar da shi take kansa, har ma ɗan jaririn da yake cikin ciki. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah yarda da shi, yace Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya wajabta zakkar fidda kai sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗayan na sha'ir. An wajabta ta akan bawa da ɗa, namiji da mace, babba da yaro daga cikin musulmi. Manzon Allah ya yi umarni a bayar da ita zakkar kafin mutane su fita sallar idi. Mafificin lokacin fitar da zakkar fidda kai shine ranar idi, bayan alfijir ya bullo kafin sallar idi, kuma ya halatta a gabatar da ita kafin ranar idi da kwana ɗaya ko biyu, saboda sahabbai sun yi hakan. Baya halatta a jinkirta ta har bayan idi, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce. Faɗakarwa. Malamai suna da faɗakarwa da yawa akan zakka. Na farko shine asali dai shine fitar da zakka daga cikin abin da aka wajabta, sai dai saboda wata buƙata ko maslaha. Na farko shine asali dai shine fitar da zakka daga cikin abin da aka wajabta, sai dai saboda wata buƙata. Idan gwamnati ta yi rauni wajen ɗaukar wannan nauyi, to sai ya zama akan wuyan dukkan musulmi. Malamai sun halatta a saka jari da kuɗin zakka cikin ayyukan da za su amfana ko kuma su amfani waɗanda suka cancanci karɓar zakka, idan dai babu dalili da zai sa a yi gaggauta raba ta. Kamar yadda zakka haƙƙi ne da ke jujjuyawa a cikin dukiya, akwai wasu haƙƙoƙi na daban da zakkar ma, duk da yake su sukan bijiro ne ba wai tabbatattu ne ba, ko ba su da adadi ƙayyadajje, ko ba sa wajabta duba da yawansu ko taruwarsu kawai. Misali shine ciyar da iyaye biyu da yan uwa da mata don kawar da wani bala'i idan kuɗin baitul mali ba su kai ba. Hakanan haraji baya zama a madadin zakka, saboda zakka ibada ce daga cikin ibadoji, amma haraji wani abu ne na zamani, don haka wannan baya wadatarwa ga barin wannan. Sadaka. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta zakka akan musulmi ya kaddara yadda za a bayar, sai kuma ya buɗe wata ƙofa mai faɗi ta alheri ta yin sadakar nafila wadda ake bayarwa don neman kusanci zuwa ga Allah ba don an wajabta ta ba. Sadakar nafila mustahabbi ce a kowane lokaci, musamman ma lokacin buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da yinta a cikin littafinsa mai girma: wane ne zai ba wa Allah rance-rance mai kyawu, shi kuma Allah ya ninninka masa zuwa ninki mai yawa. Al-Baqara aya ta 245. Kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda yayi sadaka da kwatankwacin dabino na dukiyar halal, kuma sananne ne Allah baya karɓar abu sai mai kyau, to Allah zai karɓi wannan sadaka da hannun damansa, sannan ya rene ta ga mai ita, kamar yadda ɗayan ku yake renon ɗan dokinsa. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi wanda yake ɓoye sadakarsa alƙawarin zama daga cikin mutane bakwai da Allah zai yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai tasa, inda yake cewa da mutumin da yayi sadaka ya ɓoye ta har ma hannun hagunsa bai san inda hannun damarsa ya ciyar ba, wato bai san kenan abin da hannun damarsa ya ciyar ba. Ya kuma sake cewa sadaka tana kashe laifuka. Ana son musulmi ya yi sadaka ga 'yan uwansa mabukata waɗanda bai wajaba ya ciyar da su ba, kamar baffansa da kawunsa da matar da mijinta fakiri ne da dai sauransu. Yin hakan shi ya fi akan ya ba wasu, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa akan waɗanda za a ciyar, maraya abokacin kusanci, wato maraya ma'abocin kusanci. Albalad. Wajibi ne akan musulmi a wajen ba da sadaka ya zaɓi dukiyar halal mai kyau wanda yake so a ransa daga cikin abin da ya mallaka, saboda Allah ya ce ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Al-Imran, wato Ali Imran aya ta 92. Kamar yadda yake sunna ne ɓoye bayar da ita, saboda hakan ya fi kusa da tsarkake niyya, kuma ya fi nisa daga faɗawa cikin riya da san abi, kuma ya fi zama girmamawa ga talakawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in kun bayyana sadakar ku to madalla da ita, in kuwa kun ɓoye ta kuka ba wa talakawa, To wannan shi yafi alheri. Idan a cikin bayyana sadaka akwai maslaha, kamar yin koyi da shi da ƙarfafa waɗanda suke wurin, to ana son bayyanawa tare da lura da niyya da kiyaye ta. Cikin zakka da sadaka akwai tsarkake zuciya. Allah madaukakin sarki yana cewa ka karɓi sadaka daga dukiyoyinsu, ka tsarkake su da kuma ka gyara su da ita. At-Tauba aya ta 103. Kamar yadda yake koyi ne da shugabanmu Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wanda ya ce wa Bilal, Bilal, ka ciyar, kada ka ji tsoron kaɗan daga wajen ma'abocin al'arshi. Kuma Allah yana mayarwa da musulmi abin da ya ciyar. Allah yana cewa babu wani abin da za ku ciyar face sai Allah ya mayar da shi, shi ne mafi alherin masu azartawa. Aya ta 39. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya taron attajirai, a cikin kasuwanci akwai yasassun maganganu da rantse-rantse. Daga fa'idocin sadaka akwai samun lada da goge zunubai. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya yi sadaka da kwatankwacin dabino na dukiya halal, Allah baya kuma karɓa sai mai tsarki, to Allah zai karɓi wannan sadaka da hannun damansa, sannan ya rene ta ga mai ita, kamar yadda ɗayan ku yake renon ɗan dokinsa. Haka nan ko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda shi ne mafi alherin annabawa kuma mafi kyautar mutane, yana cewa idan mutum ya mutu ayyukansa sun yanke sai guda uku: sadaka mai gudana, ko ilimi da ake amfanuwa da shi, ko ɗa nagari da yake masa addu'a.